أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban ɗakin taro da yake wannan babbar jami'a ta Sayi da ke nan birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar. Amma ɗalibai suka ce Kulliyatul Banat. Ba don komai ba sai saboda ziyara ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci.
Na'am.
Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, tun ƙarfe 9 na safe wasu ɗalibai suna wannan ɗakin taro. Bahaushe ya ce sai ga wankin hula ya kai dare. Abin da ya haifar da haka kuma ɗan saɓanin fahimtar lokacin da ya kamata a fara yin wa'azi. To amma dai ina mana albishir da hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa wa inna ahadakum lafi salati ma damati salatu tahbisuhu.
sallallahu alaihi wasallam,
Za a rinka rubuta wa ɗaya daga cikin ku lada cewa ya fara sallah, duk da bai fara sallar ba, matuƙar ya zauna yana jiran lokacin da za a fara sallar ne. Kenan tun da kuka zauna a wannan wuri da niyyar sauraron Alkur'ani mai girma, ana rubuta muku lada har zuwa lokacin da program ɗin za a fara shi. Balle na san a wuri irin wannan, ko da maluma ba su iso ba, akwai yan uwa ɗalibai da za a ci gaba da ƙara wa juna ilimi har zuwa lokacin da baƙin da ake tsammani za su iso za su iso. To ina addu'a karatun ku Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah madaukin sarki ya sa ya zama ilimi na tsoron Allah.
Amin.
Allah ya sa ilimin da kuka samu a wannan wuri ya zama sanadiyar shigar ku aljanna da iyayenku a ranar tashin alkiyama.
Amin.
Babu shakka, ko ba a faɗa ba, an san karatun mata yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mace dole a bata ilimi. Duk da akwai wani abu da yake damuna, ya kulle mun kai, wataƙila ban sani ba, na samu ansar tun daga ni a cikin jami'a. Idan ka tara farfesoshin da ke Najeriya da manyan shehunan da ke Najeriya da manyan 'yan siyasar da suka yi hidima wa Najeriya da nan Jamhuriyar Nijar da Ghana da Togo da sauran ƙasashenmu na Afirka, idan ka tara su gaba ɗaya, ka ce kana so a kawo maka iyayensu mata, sai ka samu mafiya yawa iyayensu mata ko primary school ba su yi ba, ko ibtida'iyya ba su yi ba. Mace ba ta yi ibtida'iyya ba, balle idadiyya, balle sanawiya, amma kuma ta yi producing professor. Ta haifi ɗa, ɗan ya zama mai?
Professor.
Ya zama professor. Ta haifi ɗa, ɗan ya zama Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Ta haifi ɗa, ɗan ya zama Abubakar Tafawa Balewa. Ta haifi ɗa, ɗan ya zama wani babba da duk duniya ake jin motsinsa. Amma mu kuma yanzu sai a samu mace ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi diploma, ta yi digiri na farko, ta yi digiri na biyu, ta yi digiri na uku, ga digiri, ga digirgir, ga digirdigir, duka ita kadai.
Amma idan aka rashin sa ko ta haifo mana farfesa kuma sai ta haifo mana ɗan ƙwaya.
Inna lillahi wa inna
Yana faruwa ko ya faruwa?
Sosai.
Ga wacce ko sakandare ba ta yi ba, ta haifo mana gangaran. Yanzu ana raba da ke ganin ɗaki da tangaran, haka yake ganin Ƙur'ani mai girma. Duk inda kika ce shara da gudu, zai shara da gudu ne kamar sabon mashin Suzuki akan sabuwar kwalta. Amma da ka bincika sai ka samu mahaifiyarsa ko firamare ba ta yi ba.
Sosai kuwa.
Ke kuma yanzu ki yi digiri a ilimin addinin Musulunci, ki yi masters, amma ki kasa kawo mana alarama. Wallahi da ya halatta yau mata bulala, sai ce ya kamata a samu bulala a zane ki. Me nake so na gwada mana? Ina so na gwada mana cewa maganar babba ce. Bahaushe ce ba girin girin ba taimai. Wai kura ce wajen sace-sacen da sai ta sace kalangu. Ita ta ɗauka wani kayan nama ta ɗauko, tana gudu za ta kai gida, sai ta ji kalangu yana girin girin. Sai ce to ba dai girin girin ba, inda zai ci tabbatar akwai mai. Abinda wanda yake nunawa, karatun da kuke yi akwai manufa da ake da ita, wacce wannan manufa akwai buƙatar ku yi tsayuwa tsayuwa irin ta mai daka domin ku cimma wannan manufar.
Na'am.
Malamai sun yi wata magana wacce ita ce matashiya na wannan takaitacciyar lakca da za mu gabatar, saboda kun daɗe a zaune, ba za mu riƙe ku da yawa ba.
Gaskiya.
Malamai suka ce annisa'u masani'ur rijal, annisa'u masani'ur rijal. Ba su ce arrijalu masani'un nisa ba, sai suka ce annisa'u masani'ur rijal. Mata su ne kamfanin da ake ƙera mazaje, ake ƙyanƙyashe su. Shi yasa Bature ya ce behind any successful man there must be a woman supporting him.
Na'am.
If not, he wouldn't have been successful. Duk inda kuka ga wani mutum ya samu nasara a duniya, kar ku yi saurin bashi maki, kar ku yi saurin bashi credit. Ba shi ne ya kamata ya ɗauki credit ɗin ba. Ku leƙa bayansa, za ku samu akwai wata mata da ita ce ta taimaka masa, ta tallafa masa, ta tura motar har motar ta tashi ita kadai. Da ba don wannan matar ba, da bai zama abin da ya kamata ya zama ba. Duk abin da kaga ya zama nan, da ba don taimakon mace ba, da bai zo inda yake ba. Duk wanda ya zama wani abu a duniya, da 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 yanzu, in ka bincika sai ka samu hannun mace a ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayanda suka rene shi gaba ɗaya maza ne ko mata ne?
Mata.
Mata ne suka rene shi. Ƙololuwa kenan. Da ya zo zai yi da'awa, wa ya fara bashi taimako na farko, ya zama jigo, ya tallafa wa da'awar da dukiya da tunani da basira da bashi natsuwa da kwanciyar hankali, financial and moral support? Wa ya fara bashi, namiji ko mace?
Mace.
Mace ce ta bashi. Duk wanda kaga ya samu nasara a duniya, ka bincika ka je, aikin mace ne. Duk wanda kaga ya yi failing a duniya, ka bincika, akwai matar da bata yi aikinta ba. Akwai wata mace da ta yi failing, bata ɗauki primary responsibility nata ba. Rashin ɗaukar wannan primary responsibility yana daga abin da ya jawo mana matsalar da muke ciki a halin yanzu. Ta yi digirin farko, ta yi digirin biyu, ta yi digirin uku, ta gama, yanzu babban malama ce, jami'a kaza na neman ta aiki, embassy kaza na neman ta aiki, kamfanin jarida, ta kware a Larabci, suna so ta zame musu editor. Sai ta manta da primary responsibility, shine tarbiyyar yaranta. Da ta haihu yaro, lokacin da za ta shayar da shi nono ma ba ta da shi. A sai a ce a bashi madara ko madarar ta me? Madarar ta saniya. Idan jariri tun yana ƙarami ya rinka shan madarar saniya, To psychologically tunaninsa irin da shanu ne. Ƙarya nake?
Gaskiya.
Yanzu nasarun nan da suka matsa mana lamba, nasarun nan da muke ta fama da su matsiyata, dukkan su madarar shanu suka sha. Wani ya sha madarar sa, wani ya sha ta alade. Da agwagwa tana da shi ma da wani madarar agwagwa za a ba shi. Yaya za a yi tunanin sa ya saiti bayan ya girma? Nani da aka kawo aka ce ta lura da shi, ita matar ta tafi ofis. Nani na ita ta haife shi? Ba ita ta haife shi ba. Akwai wata irin soyayya da ƙauna da tausayi da Allah ya saka a zuciyar uwa akan ɗanta. Ita wannan nanin akwai wannan soyayya da tausayi da ƙauna a zuciyarta dangane da wannan yaron?
A'a.
Ko tana aikin neman kuɗi ne?
Ne kuɗi kawai.
Tana aikin neman kuɗi ne. Idan ya fara kwana kuka, maimakon ta lallashe shi ya dawo cikin hayyacinsa, sai ta masa ashar kamar 17. Kai matsiyacin yaron nan, uwarka ba za ta binda jidali ba. Ɗan dama ta sayo Barion 5, ƙwayan nan da ke sa bacci. Kawai ta jiƙa wa jariri ƙwaya, ta sa abu rubuti ta ɗura mashi. Yaro in ya fara bacci, ita kuma ta harkokin ta har san da uwar za ta dawo. Da ta duba ta ce, na san wannan fitinan ne ta kusa ta dawo yanzu. Sai ta ɗauko shi ta ce, kai buɗe idonka. In ya ƙi ta ɗan mammare shi, in ya ƙi ta samu ruwan sanyi ta tsuntsumbula shi. Ki faɗa mun, wannan yaron yaushe zai samu ƙwaƙwalwar da zai iya haddace Ƙur'ani? Yaushe zai samu ƙwaƙwalwar da zai iya ƙulla wani abin kirki a duniya? Shi yasa sai zama ga mata suna karatu amma babu mai, babu production. Ya kamata a ce karatun da mata suke yi a samu mai, a samu production. Yanzu an samu ci gaba, yanzu wurare da yawa mata sun fi maza karatu. Mata sun fi mai Maza karatu.
Maza.
In ba a yi sa'a ba, kuka gama jami'a gaba ɗaya ku, kowace ta yi aure, idan aka je aka yi mata jarabawa tare da mijinta, mijin zai faɗi, ita za ta ci. Na san lokacin da a Najeriya, zamanin Janar Buhari tun yana soja, aka ce aikin hajji ba za ka je ba sai an ba interview. Wani alhaji ya biya wa kansa da matarsa, aka ce ya je interview. Matar ta shiga, duk tambayoyin da aka mata ta ansa, tana zuwa islamiyya. Alhaji ya shiga, ko tambaya ɗaya bai ansa ba. Aka ce, Alhaji, rukunan musulunci guda nawa ne? Ya yi shiru. Ta shiga shigan musulunci aka ce ƙwarai. Ya ce, wallahi na daɗe ban duba ba, duk yawanci sun zube. Aka ce, to ba matsala, ba sai ka kawo duka ba, kamar guda nawa za ka yi tunawa? Ya ce, wallahi ba riƙe tunawa da yawa ba, inda ya ƙoƙari tuno kamar guda 17. To shiga shiga musulunci har guda nawa ne da ya manta saura, amma zai tuno 17. Malamai suka ce ba matsala, ka kawo 17 ɗin sun isa. Ya ce na farko sarkin musulmi Abubakar na uku, aka ce ya yi. Na biyu ya ce sarkin Gwandu. Na uku ya ce Shehun Borno. Na huɗu ya ce Lamido Adamawa. Waɗanda su ne shiga shigan musulunci. Na biyar ya ce sama. Aka ce hadda sama? Ya ce ita ce babu fa, idan ta rubuzo ta faɗo akwai da zai kare musulunci? Aka ce babu. Yanzu da ya yi karatu?
Ta ina.
Bai karatu. Miskin. Ga matarsa ta yi karatu. Akwai wanda kwanan da barayi suka faɗo gidan, kawai ya ji ana harba bindiga, ya faɗo daga kan gado. Ke ce, hajiya, hajiya, tashi, mene ne? Barayi ne suka shigo, mun shiga uku. Hajiya ta ce, ba mun shiga uku za ka riƙa cewa ba, addu'a za ka yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce, to hajiya, ke san kuke zuwa makaranta, a tattara yara ita addu'a. Aka ta hajiya da yara suna ta addu'a, shi kuma yana ce yana leƙa labule. Hajiya ta ce, to kai alhaji ba ka yin addu'a, kai ma ka riƙa addu'a mana. Ya ce, to shikenan, ni ma wani ci gaba, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi. Duk azkarin da babu wanda ya riƙe. Ga matarsa malama. Kenan an samu ci gaba. Shi yasa idan aka samu ci gaban, to ci gaban a kawo shi cikin gida, a raya gida da shi. Duk ilimin ki in baki amfani da shi kika raya gidanki ba, 'Ya'yanki da mai gidan, har mai gadin da ke gidan, har mai miki wanke-wanke, a sanadiyar ki ta zama malama. Mai miki shara a gida, a sanadiyar ki ta zama malama. Bayan allowance da ake biyan ta a wata, ya zama ta ci albarkaci a gidan, ta zama mai, ta zama malama. Kar ki kuskura ki bari wani abu a duniya, ba aiki a embassy ba, ko a sama ta ɗaya za a kai ki ki aiki, kar ki kuskura ya hana ki tarbiyyar 'ya'yanki. Kar ki yadda ba ki tsaya ki yi kyankyasa a cikin gida ba. Shi yasa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne kudwa, su ne abin koyi, Allah ya ce musu: "Wa qarna fi buyutikunna."
Sallallahu alaihi وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Why?
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Waƙa za su rinka saurarawa a ɗaki.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Kun ji gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun ji ɗakunan ummahatul mu'minin, iyayen mu'mini. Allah ka ƙara wa'annan mata daraja.
Amin.
Allah ya ce: "Wa qarna fi buyutikunna", ku natsu a cikin ɗakunan ku, inji Allah. Ana so mace duk inda ta shiga duniya ta ji ba ta samun natsuwa sai ta dawo ɗakinta. In ta je gidan babanta ta ji kamar akan garwashin wuta take. Tana shiga ɗakinta ta ji wurin natsuwa da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, ruwa ya koma ina?
Rafi.
Ruwa ya koma rafi. In ta je ofis wajen aiki, hankalinta yana ina? Yana ɗakinta. Ta gana ta tashi daga aikin ta koma ɗakinta ta yi babban aikin da Allah ya ɗora mata, primary responsibility. Ce ma'anar wa qarna fi buyut.
في بيوت
To yanzu mata ba inda suke jin kamar suna kan kaya sai suna cikin ɗakin mijinsu. Wata kamar ta haka kai take, ta ce: "O wai ne yau ni Talatu tun fitowar rana har ta faɗi, wai ko ƙofar gidan nan balle ba." Wai ta mamaki take, wai aka yi tun da safe, wai har yanzu ko ƙofar gida ba ta leƙa ba. Kenan yanzu da aka samu abin da yake bako, menene abin da aka saba da shi yau da kullum? Ba yadda za a yi rana ta fito ta yi me, ta faɗi, ba ta zari hijabi ta tayi cikin gari ba. Zama a ɗaki shine asali, fita idan larura ta kama shine ake fita. Amma menene asali? Asalin shine al'asulu shine me? Wa qarna fi buyutikunna.
في بيوتكن.
Dan wannan ɗakin naki dan matsatsi, duk kankanta zakar ki ta da hankali. Daga wannan ɗakin ne zaki nemi babban ɗaki, shine aljanna. A ke da ke cewa dan wannan ɗakin ba ma ciki da alako ba. Je ki bi ki cika ɗakunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha ciki da falo aka mata. Je tambaye su Urwatu ibn Zubair, ɗalibanta. Suka ce muka daga hannu muna taɓa rufin ɗaki. Kenan ɗakin baya da mai Baya da tsawo.
Da tsayi.
Sannan saboda matsin ɗakin, shimfiɗa guda ɗaya ce a cikin ɗakin, a kai suke kwana, a kai suke sallar nafila. Aisha ta ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun farkon dare yake tashi ya fara nafila, amma saboda tausayi ni ba zai tada ni ba sai ƙarshen dare. Ta ce sanda yake yin nafilan nan ni ina kwance. Ta ce in ya miƙe yana karatun Fatiha da sura, ta ce zan samu fili akan tabarmar yadda zan miƙe ƙafata har bacci ya kwashe ni. Idan ya ruku ya ɗago ya taho zai sujada, saboda ƙanƙantar ɗakin babu filin da zai sujada, ta ce sai ya zunguri ƙafata, sai ya lankwashe ƙafata, sai ya samu inda zai sujada. Zan bar ƙafata a lankwashe. Da ya gama sujada ya sake miƙewa, ta ce na ji ya fara karatu, sai ce to lokacin da zan sakata in wala yayi, sai ya sake miƙe ƙafata. A wannan ɗakin Aisha radiyallahu anha ta rayu. Shi yasa bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an binne shi a cikin ɗakin. Bayan mutuwar mahaifinta Sayyidina Abubakar, An binne shi a ina? A cikin ɗakin. Sai da Umar radiyallahu an, sanda aka soke shi, ya fahimci ba zai rayu ba, ya ce ku je ku roƙa min Aisha, in ta amince ɗan filin nan da ya saura a cikin ɗakin ta, nema abin da ya aure kusa da abokanai na guda biyu. Aka je aka gaya mata, ta ce Allah sarki, da ɗan filin da rage wa kaina ne, in na mutu ne a kawo da abin da ya aure, ga mijina ga mahaifina, amma na fifita Umar akan kaina, a kawo Umar abin da shi aure, ni in na mutu a kai da makabartar musulmai. Wannan ya jawo da sai na Umar ya cika, aka ɗauko shi a kawo shi na saboda ɗan ƙantar ɗakin kabari uku kaɗai aka yi, ɗakin ya cika, ba inda za a sa kabari da huɗu. Amma ina ta rayu?
A nan.
A nan ta rayu. Mu yanzu mata sai dogon buri, ka rasa ma inda suka samu shi. Da an ce za a aure, a ce ya ɗaki yake, a ce ai nan ga wani fankacecen ɗaki, daga nan in kika shiga kika kalwada wani fankacecen ɗaki, wani falo, kin ga girmansa kuwa, in ka shiga nan kuma ga wani Arabian falo, ga ta yi sa ɗaki. Miji ba bai da hada izo uku.
Yawa.
Wa ma ta yi sa ɗaki, wa ga miki ki sa ɗaki? Ɗakin da ba za a karanta Qur'ani ba, ba za a karanta sunna ba, sai dai katon talabijin a kalli ruwa mai malalai. Duk a malalan da ɗan imanin da ake da shi a wurin. Kullum ka zo daga labari na sai gidan Badamasi. Ba gidan Badamasi ba, gidan Alhaji Mutari. Daga wannan sai wannan. Yanzu ba an dawo Jamilu Jidda. Sai ka ɗauka Jamilu Jiddan ake nufi da an baka credit. Sai ka je ka samu wata ƙwararriya ce mai koyawa mata kishi. Wa qarna fi buyutikunna. Ku natsu a ina? A cikin ɗakunan ku, inji Allah madaukin sarki. Na'am, wata nan za a samu dalili zai sa ta fita waje. Idan za a fita waje, Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Kada ku yi tabarruji irin na jahilan farko. Zamanin jahiliya alfahari shine wayayya wacce ta ƙware, wacce take da aji, wacce ta baza capacity, to ita ce wacce za ta sa kaya na iskanci ta fito tsirara tsirara. Zamanin jahiliya kenan. Lala jahiliya ta dawo ko bata dawo ba? Yanzu a ce wayayya su wane ne kula fawon rashiduna na mata fitsararrun da suka yi yawo tsirara? In wata ta bullo da ɗaurin ɗan kwali na iskanci, inda shahararriya ce, ranar za ka ga an fara. In wata ta bullo da sutura irin ta iskanci, show me your back, a ɗan wani ɗan sa ɗan wani liluwa a makala wuya, a fafara bayan har rabin kukuminta a waje ki. Wannan tawaye kenan. Wani ɗinkin sunan shi leƙa gaye, leƙa
gaye.
Gaye. Nan ƙirjin an fafare shi, rabin mamanta duk a waje. Da za ta duka to shi kenan, wal jaharu fi ma jaharu bihi. Shi yana duk dalilin da ya samu ta sunkuya, sai ga su ana mai ana sunkuyawa down and down down. Wani ɗinkin zura hannu masoyi, zura hannu.
Sai.
Haka za a riga armless, in ta daga hannu har gashin hamatanta ana gani, rabin mamanta duk a waje. Nan ne idan hira ta yi hira ta yi daɗi, in ta yi miƙa to shi gaya ya samu chance. Shi ne zura hannu. Wani ɗinkin show glass, kayan gaba ɗaya transparent, daga waje kana gani kalar brazier ta, kana gani kalar wannan da ta saka, wai ta wayayya ce.
Wani ɗinki fitted. Fitted. Idan za a ɗinka wa mace fitted fa, wa ana so kayan ya ɗame ta kamar ba kaya ta sa ba, kamar fenti aka shafa mata. Ga wasu fasikan teloli sun go suna nan da suka daɗe da kwashe kayan su daga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne masu ɗinka, wani kaga shi da ɗan gemu amma criminal. Dama da ta zo ce, To, which design?" Ta ce fitted. Sai ya girgiza kai, sai ya ɗauko irin yan doguwar igiyar da mai lambobi, suna ce mata tape. Sai to tsaya, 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 sai ta tsaya. Ga yaron sa a gefe da ɗan littafi da ɗan biro, sai ya manna mata a kafaɗar dama, wai zai gwada faɗin kafaɗarta. Haka zai shafo mata kafaɗa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai kalli yaron ya girgiza kai ya ce 17. Ƙarya nake? Ita kuma sai ka ce yar bebi ta wani sandandam. Ya ce to juya, juya. Ta juya, ya manna mata a wuya nan, ya shafo mata gadon baya har wajen mazaunanta, ya girgiza kai ce 23. Ce to juyo, juyo. Ya zura hannunsa ta nan baya, tana kallon shi ba. Ya zura ɗaya hannu, wai zai kamo igiyar ya jawo, wai zai gwada shan cikin dare. Ya jawo ta ya manne da ita, sai ka ce ya ba da sadaki. Ita kuma tana ya kama ni sosai fa tam tam. Ran da aka ɗaure ki a kabari, ranar za ki san me ake cewa tam tam. Yanzu in ba lalacewa baki san addini ba, ya zaki je ki tsaya tele na gurin jiki? Ba ki da riga ne wacce ta miki daidai? Dan me ba za ki ɗauki rigar ki a ba tele ya gwada rigar ba? Sai ya zo ya kama jikinki ya gwada. Ina ka samu wannan addini? Ai ko rigar ki ma ya gwada tele ya kware ki. Ne wallahi ko rigar mata ta ka gwada ka kware ni, kuma yana ma Allah ya sai dai ba zai. Balle ka gwada mata, rigar mata ta in ka gwada, ko wallahi sai dai in bada nan, ina nan baka isa ba. Allah one blow. Mata ba kishi, sai ka ce masu cin aladu, mazan ba kishi. In mace za ta fita, ta fita irin ta Islam, ta sa hijabi. Yanzu ku ga da kuke cikin hall ɗin nan gurin ban sha'awa, kowace ta sa hijabi daga sama har ƙasa. Wata hadda safar hannu, wata hadda safar ƙafa, wata hadda niqab, wata bayan niqab ɗin ma aka sake kawo, sai ka ce ana corona virus, ta ƙara toshewa. Gwani ban sha'awa da kaga su, kaga musulmai mutahajjibat. Ha, bari sai da za a buɗe kai ka je ka ga wacce kake ganin cikin hijabin nan. Sai da za a buɗe kai, ko da za a sayan baki, ko da za a yi kamu. Kun san mata saboda tsabar ƙwarewa a wajen bid'a, wato bid'a ta samu gindin zama, har 'yan sunnoni da 'yan mustahabbai mustahabbai ake mata.
Ƙwarai.
Sai ka ji an ce ai an so ai kaza, ai kaza, ai kaza. Kai sai ka ɗauka wani hadisi aka samu a Buhari. Ina aka samu wannan cikin addinin musulunci? Su wane ne masu cashewa suna shan ƴaƴa gidajen bikin nan an je bukukuwa aure? Masu sa hijabin a waje idan an je gidan biki za ku gane su? Ba a gane su da sauƙi. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Tafiya tsirara dabbanci ne. Da tafiya tsirara wayewa ne, shugabar wayayyu ta duniya da ita ce akuya. Ƙarya nake? Akwai wacce ta kai akuya iya tafiya tsirara? Eh? Akwai? To duk wayewar ki har yanzu ba ki kai akuya ba, sai ki ƙara dagewa. Sai ran da kika fito yadda akuya take fitowa, to ranar za mu san kin gama wayewa. Allah ya ce wa aqimna salata, ku tsaye da sallah.
Atina zakata.
Ya ku bayin Allah mata, kar ku yi wasa da sallah. Wa atina zakata, ku ba da zakka. Wacce take da dukiyar da ta kai ta fidda zakka ta riƙa cire zakka. Wacce ta tara gwalagwalan da sun kai ta fidda zakka ta riƙa cire zakka.
Wa atina zakata wa atina Allah wa rasula.
Na'am.
Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna ma yuridu Allah, abinda Allah yake nufi, li yuzhiba ankum ar-rijsa, ya tafi da kazanta ga barin ku, ahlal baiti, ya ku matan babban gida, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yutahhirakum tadhira, sannan ya tsarkake ku tsarkakewa. Allah ya ce ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wazkurna, ku tuna, ma yutla fi buyutikunna, abinda ake karantawa a cikin ɗakunan ku. Kenan akwai abin da ake karantawa a ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ka shiga ɗakin matan manzon Allah, akwai sauti da zaka je yana tashi. Wani sauti ne yake tashi?
Qur'ani.
Eh?
Qur'ani.
Allah ya ce min ayatillah. Wallahi wata yanzu tana kallon waƙa yan wasan kwaikwayo har kuka take saboda ƙarfin imani. Wallahi akwai wata kuka take shararrabawa, wata na kallon wasan kwaikwayo ne. Ana Hadiza lafiya, tana wallahi to sai yake bani yarinyar nan da ta ce Ibrahim take so, aka ce ba za a bata ba. Akwai shi a ga tana shafa kuka, wai lafiya, abin da aka yi Salisu ba kyauta ba, yanzu gashi Salisu zai tafi Adamawa. To ita bai sama da sai ne da Allah daga Adamawa ya tsallaka ya shiga Kamaru, an zauna lafiya zuwa zauna lafiya ba. Wai ita kuma har kuka take shararrabawa. Duk ƙarfin imani ne. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Qur'ani mai girma da alhikima, sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Abin da ake so a ji a ɗaki kike kenan. Ƴaƴanki su tashi suna jin wannan, amma ƴaƴanki duk wata waƙa shegantaka sun haddace, amma zikirin shiga masallaci, zikirin shiga banɗaki, fitowa daga banɗaki, in an yi atishawa, in za a kwanta, in an farka, in an kasa bacci, hadari ya taso, an ɗinka yaro sabuwar riga, kai iska ta taso, duk wannan azkar ba a koya wa yaro ba. Amma an bar yaro ya cika kwakwalwarsa da shiririta. Ba yi wannan yaron adalci ba. An-nisa'u masani'ur rijal. Duk wani babba da ke gani a duniya aikin mace ne. Imamu na Shafi ya haddace Alkur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Yana da shekara nawa? 8 a duniya ya zama hafizi gangaren. Daga nan aka ci gaba da haddar ilimi da hadisai, sai da zan bijimi malami da duk duniya babu inda ba san shi ba. Kuma daga nan har a hurar ƙaho kiyama ta tsaya ba za a daina ambatan sunan shi ba.
Allahu akbar.
Amma waye aikin? Babansa? Ba babansa ba ne ya aikin. Waye aikin? Malamai suka ce rabbatu ummu, uwarsa ce ta rene shi, ba uban ba. Wata mata ce ta yi aikinta, wace mata ce ta sauke nauyin da Allah ya dora mata. Ke ma yau in zaki irin aikin da ta yi, Allah zai miki wannan muwafaka. Ko bai baki wacce take wannan ba, zai baki irin taki. Rabbatu ummu, uwarsa ce ta rene shi. Ahmadu bin Hanbal ya haddace Qur'ani mai girma yana da shekara 7 a duniya. He was 7 years old.
Na'am.
Shekara nawa?
7.
7 ya haddace Qur'ani. Da ya fara hadda hadisai, Imam Suyuti ya ce sai da ya haddace hadisi 700,000. Kai wasu malamai suka ce ya haddace hadisi miliyan 1. Hadisi na hadisi miliyan 1 ya haddace a kwakwalwarsa, hadisi ɗan ɗaya hadisi miliyan. Yau wanda ya haddace Ƙur'ani tun yana shekara 7, ina abin mamaki daga shekara 7 kuma ya shiga da hadda hadisai, shekarun da za su biyo ina abin mamaki ya haddace hadisai miliyan. Shi yasa ake masa kirari imamu ahli sunnati wal jama'a, imamu ahli sunnati wal jama'a, Imam Ahmad ibn Hanbal. Amma waye aiki? Uban babu hannun babansa a ciki. Waye aikin?
Malamai suka ce huwa aibar rabbatu ummu, shi ma uwarsa ce ta rene shi, uwarsa ce ta yi aikin, uwarsa ce ta tsaya ta ba da dauru nata har ya kai inda ya kai. Ibn Lubban alƙari'ul Muqri ya haddace Qur'ani yana da shekara 5 a duniya. Uwa ta yi aiki shekara na 5 a duniya. Mai zara ɗan shekara 5? Ai ba kowai na ya fara yin hadda mai zurfi ba, an fara samun ci gaba mu ma yanzu. Amma shekara 5 yaro ne ƙarami, amma ana sallar tarawih sai a kawo shi masallaci, ana tarawih shi ko yana zaune a gefen liman, za ka kamar wasa yake yi, hadda na kakare liman, wani yaron ne zai tada shi? Wace ce ta yi aikin uwar? Imam Bukhari rabbatu ummuhu, duk shaharar da Bukhari ya duniya uwarsa ce ta bashi, ta tare da shi, ta bashi tarbiyya. Aikin uwar ce, ba aikin uban ba ne. Uwar ce ta yi tsayuwa tsayuwa irin ta mai daka har ya zama yadda ya zama. An-nisa'u masani'ur rijal. A ilimin hadisi a duniya, idan aka ce qala al-hafiz sai aka yi shiru, to mutum ɗaya ne. Qala al-hafiz gum, to duk duniya mutum ɗaya ne. In ba shi ba ne, in ka ce qala al-hafiz sai ka kira sunan mutumin. Qala al-hafiz Ibnu Kasir sai ka kira sunan. Qala al-hafiz Ibnu Rajab sai ka kira sunan.
Na'am.
Qala al-hafiz Abu Zur'a sai ka kira sunan. Amma qala al-hafiz kai shiru, duk fazan hadisi na duniya gaba ɗaya, to mutum kwara ɗaya ne wanda ya zama gagara ba don aka ce Hafiz full stop, to duk malamin hadisi ya san shi ake nufi. Shi ne wa? Ibnu Hajar al-Asqalani. Ibnu Hajar
Al-Asqalani.
In ka ce qala al-hafiz baka da buƙatar sai ka ce Ibnu Hajar.
Na'am.
In dai ka tsaya nan baka kira sunan wani ba, to shi ne. Kamar yadda muke zo nan da aka ce ala rama, ai akwai wanda suka da Qur'ani da yawa a nan, amma ko da rama ne zai dago kai ga wani babban gangara a zaune. Wai gaban ma da gaban ta aljani ne ya taka wuta. Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya rubuta Bulugul Maram, wanda yawa Sahih Bukhari sharhin da har duniya ta kare ba a samu wanda ya rubuta wa Bukhari sharha irin tashi ba. Haka ne? Kun sa abin da zai baku mamaki? Ibn Hajar shi ma rabbatu ummu, uwarsa ce ta rene shi.
Allah.
Duk karatun nan da aka yi uwar ce ta tsaya, ba uban, uwar ce. An-nisa'u masani'ur rijal. Duk inda ga wani bijimi, mace ce ta kyankyasa. Kai, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam
Ibn Taymiyyah.
Me yasa ka ce Ibn Taymiyyah? Wace ce Taymiyyah ne?
Na'am.
Uwarsa ce. Saboda aikin da ta yi ake danganta shi zuwa ga uwar. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ita Taymiyyah mashahuriyar malama ce, uwarsa malama ce. Bayan kasancewar ta malama kuma da'iya ce, wa'iza ce, mai wa'azi ce kuma mai da'awa ce. Ta yi ɗauki ba daɗi da shirka, ta yi ɗauki ba daɗi da bid'a. Ita ta turke ɗanta ta ce shi ma sai ya zama mai da'awa, shehun malami a duniya. Ya zama ko bai zama ba? Har kiyama ta tsaya za a manta da Ibn Taymiyyah?
Ha.
In kana karanta tafan sai kamar ba mutum ba ne, sai ka ɗauka wani mala'ika ne wannan rubutun, ba ɗan adam ne ya yi shi ba, saboda irin kwakwalwar da ilimi da zaka samu a cikin rubuce-rubucensa. Amma duka wace ce ta tsaya?
Aka samu wannan darajar?
Mahaifiya.
Uwar ce ta tsaya. Wa ta tsaya?
Uwa.
Haka za ka samu manyan malaman duniya, wani ka samu yayarsa ce ta tsaya, wani ka samu kaza. Wata za ta ce, to ya za a yi mace ta tsaya ta iya producing malami haka? Bari ba ku misali, na ce ba zan riƙe ku da yawa ba. Bari ba ku misali guda ɗaya kamin na zauna. An samu wani matashi a cikin garin Madina, ana kiransa Farruh. Yaro ne Allah ya masa nasibi, mai arziki ne. Shi yasa da zai gina gida sai da ya samu babbar GRA ta Madina, a nan ya gina gidan shi. A garuruwa akwai angoyin da ake cewa GRA, inda talaka ba zai ma tinkari wurin ba, sai ka ci ka tada kai tukuna ka fara magana gina gida a wurin. Talaka kan sai dai ya ratsa ta wurin ya wuce, yana daga kai yana kallon gine-gine, yana fahimtar duk waɗanda mutane da ke kwana a ciki. GRA ke. To a GRA ta Madina a lokacin ana ya gina gida. Da ya tashi aure sai da ya samu wata yarinya mai ilimi mai tarbiyya daga wani babban gida na mutanen kirki ya auro ta. Yanzu amarya ta tare, ba su daɗe ba kuma cikin taimakon Allah, Allah ya azurta amarya ta samu ciki. Ran da suna kwance da amarya sai ji ana shela cewa ga runduna ta sojojin musulunci za su tashi su tafi jihadi. Ya ce amarya, ta ce na'am. Ya ce ga wata dama ta samu da na daɗe yana roƙon Allah ya sa ya samu wannan dama. Zan je in shiga cikin sojoji nan ma ya tafi a jihadi da ni. Ta ce a mai gida, ai kuwa Allah ya maka albarka, Allah ya sa albarka a takobinka.
Allahu akbar.
Ya za a yi, gashi ina da ciki. Tana da me? Tana da ciki. Ya ce babu matsala. Idan kin haifi ɗanki ki sa masa suna. Ga dukiya na bar miki da yawa. Ki tarbiyyance shi, ki ilmantar da shi. Duk bukatun ki na baki dama ki yi a ciki har da Allah zai dawo da ni. Ta ce an gama. Ya kama hanya ya tafi. Ya ce in na dawo kuma kafin ki haihu shi kenan. To ƙarshe dai har ta haihu bai dawo ba.
Na'am.
Ta sa wa ɗanta suna. Ko sa abin da zai baku mamaki? Yanzu wasu mata ba su san ma ya halatta mace ta sa wa ɗanta suna ba, saboda tsabar jahilci. Yanzu wani gidan bari ɗari ɗan mata har guda huɗu, wa ma fito da zakara ana ta yawo da wuƙa da buta ana neman liman wai yanka, wai duk ba su iya karatu yanka ba. Ko menene karatu yanka ba sani. Menene karatu yanka? Ba bismillah ba. Allah ba mai karatu yanka. Fakulu mimma.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Wa ma lakum alla ta'kulu.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Allah ya ce da an ce bismillah an yanka dabba kawai ku shi ji Allah. Mata huɗu ba wace ta yi bismillah. Ko? Ana neman liman, liman yayi me? Ana ba ku ga liman ba, aka ce ɗazu ɗazun nan ko yana nan. To balle sa wa yaro suna. A in za a sa wa yaro suna ko wani karatu ne? In za a sa wa yaro suna ko wani karatu sa suna?
Babu.
Me yanzu ake kiro bidiyo mana iri da da karatun sa suna, da karatun yankan cibiya, da karatun menene menene, ka rasa karance karance da aure littafin shari'a aka samu su. Qur'ani mai girma ce falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. وإني سميتها مريم وإني أعيذها وذريتها من الشيطان الرجيم.
Mata Ibrahim da za ta sa wa ‘yarta suna, wani karatu sa suna ne. Me ta ce? Wa inni sammaituha Shi ke da an gama.
Maryama.
Ke ma ki haifi yarki, wa inni sammaituha Talatu, me saura? Wa inni sammaituha Sahura. Wa inni sammaituhu na Ta'ala. Me ya saura ciki? Kawai amma mata ba sa karatu. Kwanan da na ji wata a intanet, ba sani ko kun ganta, wai tana karantar da wai karatun fitsari. Ba ku da lokacin leke-leke da a Facebook, shi yasa kuna fama da karatu, da kun ganta. Eh, idan za ka yi fitsari akwai addu'a da aka ce a yi karatu. Yanzu yara sun lalace, duk ba su san wannan karatun ba. Wai ta malama ce. Sai kika tsuguna, sai ki ce ya fantsama, ya ta tsatsa. Eh, ashe kuna gari kowa. Na ji wata ta haddace. Wai karatun fitsari ne wannan. Ya fantsama, ya ta tsatsa, na na faɗi ma na ɗaya shimfiɗa, za mu yi fitsari, to Allah ya sa a yi a sa'a, Allah ya sa mu dace. Daga nan tsuhu sai aka kama fitsari. Wai na baki wani addu'a ba, to akai shimfiɗan na na faɗi ma zaki. In kika yi mata fitsari a shimfiɗa kuma sai ta maki bulala da tsamangiya ta wuta a lahira. Shi yasa da kin zo zaki ce ya fantsama, ya ta tsatsa, na na faɗi ma na ɗaya shimfiɗa, za mu yi fitsari, to Allah ya sa a yi a sa'a. Kai, an daɗe ana rera mata hankali a ƙasar nan. Allah ka gafarta mana.
Amin.
In takaita muku labari, mijin bai dawo ba sai da ya shekara 20 daga wani fagen daga zuwa ina? Zuwa wani fagen daga. Bayan shekara 20 sai ga ya dawo, ya dawo da dukiya mai yawa ta ganima da ya samu. Allah ya tsare shi duk yaƙuƙuwan da aka yi. Yanzu ki bar garin ku ki shekara 20 ki dawo, za ki iya gane gidanku? Ai gari ya canja. Da ƙyar ya gane gidansa. Ya shiga cikin gida akan doki. Yana shiga kawai sai wani garjejin ƙato ya fito daga ɗakin matarsa. Ai ko kishi ya motsa. Kai, me ya kai ka ɗakin matata? Wannan saurayi ne kai kalle shi ce, eh, wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ka shigo gidana kuma kana tambaya na? Kamin ka ankara, wannan ya duro da kan doki, wannan ya dako tsalle. Aka rukume ma da tsakanin wannan soja da wannan matashi ana kokowa, kai zaka ɗauka da wa kake sukuwa a cikin gidan. Mata ta ji alamun kamar za a ruguza gidan, ta fito a guje, tana dubawa sai ta ga mijinta ne ya dawo. Nan take sai ta yi magana ta ce, ya Rabi'a, innahu abuk. Ya kai Rabi'a, wanda kake kokowa nan da shi babanka ne.
Allahu akbar.
Ashe ɗan da ya bari a ciki ne yanzu har ya zama wannan garjejin saurayi. To yanzu kuma kokowa ta tashi daga kokowa, ta koma me? Ta koma rugunan juna da fashewa da kuka. Bayan an gama, Rabi'a ce baba na ke da aka ce, ashe da rabon zan ga mahaifina ni ma. Kullum zan tambayi mahaifiya ta ce yi haƙuri, ba mu sani ba, in har yana raye wata nan zai dawo. Lokacin babu waya balle ka bugu a ji labarin, sai dai a jira a ga mai lokaci zai yi. Rabi'a ya wuce ɗakin shi, shi kuma ya wuce ɗakin matarsa, ya ta bata labaran irin hatsarurruka da ya shiga wajen yaƙi, Allah ya tsare shi. Ya ce na bar miki dukiya mai yawa, ya kika yi da ita? Ta ce ka dawo a gaje, bari Allah kai mu gobe ka natsu ka huta sai a maka bayani. Yanzu akwai buƙatar ka ɗan kwanta ka huta. Can aka kira sallah na biyu, ya tashi ya alwala zai tafi masallaci. Ya ce matar ta Rabi'a mu tafi masallaci. Ta ce Rabi'a ya tun kira sallar farko yana masallaci.
Tun daga nan ya fara jin wani farin ciki a zuciyarsa. Lalle wannan mata ta yi me? Ta yi aikinta. Yanzu ya je masallaci, an yi sallah an gama, sai ga wani matashin malami da rawani, ya sa alkyabba, yana zaune. Duk manyan maluman Madina gaba ɗaya sun kewaye shi, shine malamin su. Duk manyan maluman Madina, waɗannan su yi Ƙur'ani, waɗannan su yi hadisi, waɗannan su yi adab, waɗannan a zo sai shi na fatawa, duk wata fatawa mai sarƙaƙiya. Wannan matashi in yana magana za ka ɗauka ilimin gaba ɗaya an kasa masa akan tebur, ya ɗauki abin da yake so ya bar wanda baya so. Faruk ya ga abin da bai taɓa gani ba. Sai yake tambayar wani kusa da shi, yaushe yara suka yi karatu haka a Madina? Yaro ƙarami kamar wanda a ce shi ne malamin malaman Madina duka. Sai mutum ya ce, baka san shi ba ne? Ya ce, a ban san shi ba. Ya ce, kai bako ne amma a garin nan. Ya ce, ito ba za a ce min bako ba, ba za a ce min ɗan gari ba. Ba za a ce min bako ba saboda a garin da aka haife ni. Ba za a ce min ɗan gari ba kuma na yi dogo tafiya, yau shekara 20 ba na garin, sai jiya cikin dare na dawo. Wannan mutum ya ce, to ai ba mamaki, wannan malamin bai wuce shekara 20 a duniya ba. Bai wuce shekara nawa ba? 20 a duniya. Ya ce, ya sunan shi? Sai ya ce masa sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Rabi'atul Ra'ayi. Ya ce, to na san ana sawa yara suna Rabi'a a Madina, amma Rabi'atul Ra'ayi ba ta wajen wannan sunan ba. Ya ce, eh, shi ma sunansa kenan, an ƙara masa kalma ar-ra'ayi saboda idan ya ba da fatawa a nan Madina, duk malaman Madina sukan sauka daga kan ra'ayinsu su dawo kan ra'ayin shi. Shi yasa ake kiransa me? Rabi'atul Ra'ayi. Bai san sanda ya fashe da kuka ba. Ya ce, Allah bai iko, Madina ta canza. Ya kamo hanya ya taho gida. Yana shigowa gida, labarin da ya fara ba matarsa kenan. Ya ce, Madina ta canza, kin ji abin da na gani a masallaci, ban taba gani irin wannan abin mamaki ba, yara ƙanana su irin wannan ilimi. A can duk malaman Madina, har Imamu Malik yana cikin almajiran wannan yaro.
Allahu Akbar.
Imamu Malik ibn Anas, wanda ake kirari ya abal jawaba fala yuraja'u haibatan wasailuna nawakisul azqani. Shi za ka yi fatawa ya ce maimaita, bakin ka ya fara rawa ka gagara maimaitawa saboda tsabar kwarjininsa. Almajiransa suna masa fatawa ba su iya kallon idanu shi saboda kwarjinin Imam Malik. Amma shi ma yana cikin almajiran wannan Rabi'atul Ra'i. Sai matar take tambayarsa, ta ce, an gaya maka sunansa? Ya ce, yana tambaya, an faɗa min wani suna baƙo da ban saba jinsa ba, sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Sai ta ce, to ɗanka ne da kuka yi kokuwa da shi jiya da daddare. Mijin shekara 20 bai da tun yaron na ciki. Kamin ya dawo, matar ta tsaya, yaron ya zama duk Madina ba babban malami kamar shi. Da Allah, wannan ta yi aikin ta kuma ta yi aikin ta ba?
Sosai kuwa.
Ta ce, jiya kana tambaya da dukiyar da ka bari ya zai da ita? Ta ce, duk dukiyar da maluma da rinka rabawa domin su karantar da wannan yaro. Mijin ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Ya ce, ana kira su komi ba, ga dukiya nan yanzu na zo da ita, Allah ya kai mu gobe a kwashe dukiyar gaba ɗaya a je maluma da suka karantar da wannan yaro a raba masu gaba ɗaya, ni ban buƙatar komi.
Allahu Akbar.
Annisa'u masani'ur rijal. Kun ji aikin da mata suka yi wa musulunci? Primary responsibility. Abin da ya saura shine, kin shirya ke ba ki shiga sahunsu ko baki shirya ba? Ba ku samu ba. Kun shirya ku irin aikin da wayannan mata suka yi, suka yi producer su Imam Bukhari?
Na'am.
Suka yi producer su Ibn Hajar, su Imam Shafi, suka yi producer su Ibn Taymiyyah, suka yi producer irin su Rabi'atul Rai. Are you ready?
Na'am.
Kun shirya za ku yi wannan aikin? Dole tsakaninta da Allah ta shirya za ta iya ƙoƙarin ta, taimakon Allah kadai take nema, amma tsakaninta da Allah ta shirya za ta yi. Ita ba sai ta kyankyaso mana wani ɗan bala'i, bala'an hasana da zai zame wa shirka da biɗa matsala. Yanzu ta shirya, wannan shine babban objective nata, abinda take so ta cimma. Tsakaninta da Allah ta kudurta wannan kuduri, tana neman taimakon Allah. Mu taya ta da addu'a. Ta ɗaga hannu ta ce Allahu akbar. Ki duba kusa da ke, wataƙila akwai wata 'yar daskararre daskararre haka, mu ga za mu farfado da ita. Duk wacce tsakaninta da Allah ta shirya, yanzu aikin da take so ta yi musulunci kenan, ta yi kyankyasa, ta ɗaga hannu ta ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya taimake ku bisa wannan kyakkyawan niyya.
Amin ya Allah.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu su yi aiki da wannan wazi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.